Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da ikirarin bulaliyar majalisar dattijai Sanata Ali Ndume kan rashin sanin yawan kuɗaɗen da za a kashe wajen siya wa wakilai motocin alfarma. Ƙungiyar nan da ke rajin tabbatar da adalci da bin diddigin ayyukan gwamnatin tarayya ta Serap ta buƙaci wata kotu kan ta dakatar da majalisar daga yunkurin kashe naira miliyan 40,000 ga siyan motocin, la'akari da baƙin talaucin da mafi yawan 'yan ƙasa ke fama. Jami'ar APC ta buƙaci gwamnatin Kano ta abba gida-gida kan ta daina rintin ayyukan raye ƙasa da bata da hannu wajen aiwatar da su. Tunda dai ta ce kayan kamfani daban suke da na shago. Jagoran talakawan jihar Jigawa Babawo Kazaure ya ce ƙasa da watanni 5 da gwamna Umar Namadi Ɗan Modi ya yi a kujerar gwamnan jihar, ya shimfiɗa ayyukan da suka shafe na gwamnonin da suka gabace shi wajen amfanar da al'umma. Za mu ji dalilansa akan wannan batu duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama. Majalisar Dattawan wannan ƙasa ta gudanar da wani zaman gaggawa na sirra a wannan rana ta Talata biyo bayan wani ƙorafi da Sanata Ali Ndume daga jihar Borno ya gabatar kan yadda wakilan ke yi wa dokokin majalisar karan tsaye. Sanata Ndume, wanda shine mai tsawatarwar majalisar dattawan ta 10, ya koka ne bisa yadda ake tafiyar da tsarin harkokin majalisar ba bisa ka'ida ba, da nufin an karar da shugabanta Sanata Godswill Akpabio domin ɗaukar matakan gyara. Sai dai shugaban majalisar Akpabio bai kai ga barin Ndumen ya kai ga bayyana dalilansa na yin wannan ƙorafi ba. Ya dakatar da shi daga ci gaba da yin magana kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wannan dalili ne kuma ya sanya Sanata Ndumen ya sanya kafa ya fice daga zauren majalisar afsace, wanda kuma ficewar tasa babu jimawa ne aka buƙace shi da ya dawo domin gudanar da wani zaman sirri cikin gaggawa. Gabanin jin sakamakon yadda zaman sirrin ya kasance, bari mu dan koma baya kaɗan domin bin tushen waccar matsala da ta haifar da jan zare tsakanin jagororin majalisar biyu, wanda aka ce ya biyo bayan wani ƙuduri da wakilin kudancin Kano Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar kan majalisar ta umarci gwamnatin tarayya da a buɗe kan iyakokin tsandauri da ke tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar, wanda a ganin sa ba da damar shige da fice tsakanin ƙasashen biyu na iya kawo sauƙi kan tarin matsalolin da al'ummar yankin arewacin wannan ƙasa ke fuskanta. Har ma dai a hannu guda akwai irin kallon da na Sumailan ke yi wa saɓanin da ya biyo baya tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da kuma mai tsawatarwa Sanata Ali Ndume.
Komai da lokacinsa. An zo an ɗauko waccan maganganu, an zo ana ta yi, malamai sun zo sun shiga, an ta miƙawa da buƙatar ganin ya za a iya warware waccan matsalar. Wannan ya shiga, wancan ya shiga, wancan ya shiga. Ai ba za a iya yi cikin lokaci guda ka zo kawai ka ce hakan ba. Kana zaton idan ba dan taimakon Ubangiji da dauriya ba da kawo wannan maganar ma a yanzu nan haka ƙaramin al'amari ne, ko a yadda ma cewa ka yi maganar a cikin majalisa ba wai ƙaramin al'amari ba ne. A yadda ma ka tattauna wannan maganar wanda ƙasashen duniya da mutane da yawa suna da sha'awa akan abin da ke faruwa ba, in ba dan an daure ba, ba za a iya kawowa ba ma a ce gwamnatin ta buɗe ko kuma a tafi saɓani da manyan ƙasashen duniya ba. Kowa ne zai iya yin haka ba fa.
To daga ɓangaren Sanata Ali Ndume, ya kalli al'amarin har ta kai ga an dan samu turka-turka tsakaninsa da shugaban?
Ya yi wa gida jawabi cewa shi ba wai sukan lamarin yake yi ba, abin da yake nufi shine ya kamata a samar da wani yanayi dai yanda hakan za ta faru. Amma ya tabbatar shi ma a jiharsa lokacin da na yi na karuwar rashin tsaro da karuwar rashin aikin yi da karuwar talauci, gaskiya ne wannan kudurin nawa babu wanda yake ganin bai dace ba. Kawai dai abin da ake jin tsoro magana ce ta security wanda aka yadda akan wannan za a je a tattauna da gaban kasa.
To batu na yi wa dokoki karan tsaye da shi Sanata Ali Ndume ya koka ana yi a zauren majalisar, kusan an ce shi ne dalilin da ya sa shi Akpabio ya dakatar da shi har ya fice a fusace.
Mu wannan abu ga abu ne da dama duk mun zace shi, ba wannan ne ya dame mu ba. Abin da ya dame mu yi wa dokar kasa karan tsaye. Ba ruwanmu da an yi wa wata majalisa karan tsaye.
Gashi nan an yi wa dokar ƙasa karan tsaye, mutane suna cin wahala da talauci da kakanika yi, rashin tsaro yana karuwa da rashin aikin yi. Abin da muka fi mai da hankali mu a ɓangaren mu kenan. Wannan kuma lamarin su ne, su suka jiyo su je su warware wannan batutuwa nasu.
Wato lamarin ba lalle ya shafi ɓangaren wakilcin ku da al'umma ba kenan.
Ba ruwan mu, abin da yake daidai mu shi za mu tsaya, kuma kowaye za mu gaya masa in mun yadda ko ba mu yadda ba. Mu ba wai 'yan anshin shata ba ne ko kuma wani ne ya kawo mu wannan gidan sai abin da yake so zani.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin Kano ta Kudu a zauren Majalisar Dattawan ƙasar nan. Majalisar da ke fuskantar tuhuma daga ƙungiyar nan da ke rajin samar da daidaito da bin diddigin ayyukan gwamnatin al'umma ta Serap, wacce ta buƙaci wata babbar kotun ƙasar nan kan ta dakatar da tagwayen majalisun tarayya ga ƙudurinsu na kashe naira miliyan 40,000 wajen siya wa kai motocin alfarma. Cikin kunshin wani saƙo da ƙungiyar Serap ɗin ta fitar a yammacin Litinin nan da ta gabata, ya bayyana cewa ta shigar da ƙarar ne la'akari da yawan kuɗaɗen da za a kashe. Baya ga rashin gamsuwar 'yan ƙasa kan wannan ƙuduri a lokacin da suke ci gaba da fuskantar kunci sakamakon talauci da ya musu katutu. Kamar yadda rahotanni ke tabbatarwa, motar alfarma ce ta kimanin naira miliyan 130 da za a siya wa kowane wakili da ke zauren majalisar, da jimillar yawansu ya kama su 465 har da shugabanni, wanda ake sa ran za a kashe kuɗin da suka haura naira miliyan 40,000. Wannan batu na kashe kuɗaɗen siyan motoci dai shi ya fi komai ɗaukar hankalin al'ummar ƙasa ta da ke fama da abin da za su ce ko gobe, duk da cewa su suka yi uwa da makarbiya wajen tura waɗannan wakilai da a yanzu haka suke halin ko in kula ga matsalolin rayuwarsu. Wanda ko a baya-bayan nan ta cikin wani rahoto da cibiyar da ke auna yawan talauci a duniya ta fitar, ya tabbatar da cewa fiye da mutane miliyan 71 ke fama da matsanancin talauci a Najeriya. Yawan mutanen da ya sa ƙasar ta kai ga matakin samun kaso 9.2 cikin 100 ga yawan mutanen da suke fama da talauci a faɗin duniya. Wataƙila ta la'akari da halin da al'ummar ke ciki ne ya sanya tsohon wakilin Tarauni a zauren majalisar tarayya, Honorable Nasir Baballe Ila, ya gabatar da rabon baburan a daidaita sahu da injinan buga bulo da na markaɗe ga wasu cikin al'ummar jihar Kano da nufin gudanar da sana'ar dogaro da kai. Yunkurin da a ganin Alhaji Wada Garba babu ko shakka na iya warware tarin matsalolin da al'umma ke fama.
Mai girma Honorable Alhaji Nasir Baballe Ila, mun yi wa Allah godiya kuma mun yi maka godiya akan jajircewa da kai da aka buɗe mana wuta, aka hana mu sakewa a Tarauni, aka lalata siyasar. Gani ake cewa an kashe gidan Nasiru, an lalata 'yan gidan Nasiru, babu shauran 'yan gidan Nasiru. Inda wani a cikin wanda suke cewa sun lalata mu ko sun kashe mu ko sun mana ko menene, to yi kwatar abin da muka yi yanzu muna ƙasa shekara 7 yayi haka. A gaskiya godiya fa ba za ta ƙare ba. Kullum muka yi sallah za mu yi godiya, za mu shi maka albarka, za mu roƙon maka Allah ya ƙara buɗa mana, kai ta tai mana, kai ta tai mana, Allah ya kaba mana gobe watakila ko bana na a ce shugaban ƙasa Alhaji Nasir Baballe Ila.
Yayin da Alhaji Wada Garba ke godiya ga tsohon ɗan majalisar tarayya na Tarauni Honorable Nasir Baballe Ila, shi ma wakilin tarayya mai ci a Kura Madobi da Garin Malam Honorable Yusuf Umar Datti ya ƙaddamar da rabon tallafin babura ga 'ya'yan jam'iyyarsa na NNPP har mutane 25 da ke wannan yanki, wanda a wajen wakilin wannan somin taɓi ne cikin abin arzikin da ya tanadar musu daga amanar wakilci da suka damƙa masa.
A yau rana ce ta farin ciki, don a rana ce da muka fara kawo kaɓakin arziki ga wannan constituency namu na Kura Madobi Garin Malam. Wannan ba komai bane illa taɓa kalashe. Wato in an ce taɓa kalashe, babban abincin bai zo ba kenan ko? To wannan sunan shi kenan taɓa kalashe da muka zo raba mashina ga 'yan wannan constituency na Kura Madobi Garin Malam. Wannan an fara kenan, kuma in Allah ya dawo mana da wannan dama mun dinga yi kenan daga nan har zuwa shekara 4 da Allah ya ɗiba mana. Babu abin da za mu ce wa 'yan Kura Madobi Garin Malam sai godiya, saboda yadda suka tashi suka yi yaƙi iyakacin yaƙi wajen kawo mu akan wannan kujera. Wannan kujera sai in ce ba wata kujera mai farin jini a wannan jiha tamu a yanzu irin Kura Madobi Garin Malam. Saboda abokin karawa tamu mun san shi, babu abin da za mu yi sai dai mu ƙara neman addu'o'inku, mu ga cewa mun karya shi ya je ƙasa wanwar.
Honorable Yusuf Umar Datti kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam a zauren majalisar tarayya.
Sai dai mutumin da kotun ƙorafin zaɓe ta halatta wa wakilcin yankin, wato Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, matsayinsa na wanda baya ganin zarau ba tare da ya tsinka ba a sha'anin siyasa da gwamnatin Kwankwasiya, ya ce ba zai zuba idanu ana yaudarar Kanawa kan taimako ko tallafin da gwamnatin Abba Gida Gida ke ikirarin ta ne musu ba.
Ba mu ji daɗi ba kamar inda muka yi ta kira a raba wannan hatsi kusan kwana 40, wanda muka yi kiyasi cewar wannan biliyan 2 za ta sai akalla tirela 1,000 kowace karamar hukuma. Amma abin takaici, karamar hukuma ta Madobi da na bincika, tirela ɗaya aka kai. To kaga idan an kai tirela ɗaya ɗaya lokacin gama 44, tirela 44 kenan, maimakon tirela 1,000 kowace karamar hukuma. Ina laifin ma a ce an kai tirela 500 don a taimaka mutane? Ita kuma ɗayan ma ta ƙare a hannunsu, ba a ba marasa ƙarfi ba. Tinubu da Kashin Shatima sun yi tir akan wannan abu da aka yi. Na biyu, bankuna Fidelity da ake nema a ci bashi dan wata biyan buƙata ta shari'a kamar yadda muke zargi na biliyan 4, shi ma muna gargaɗi ga wannan banki na Fidelity da sauran banki su Access cewar su guji ba da irin waɗannan kuɗaɗe. Ko me ya faru, mu mun gaya musu kuma mun yi gargaɗi, kuma a ka'ida kamata yi a zauna da majalisa a tantance, a amince, a faɗi me za a yi. Amma an sa hannu ana ƙoƙarin a aiko musu takarda kafin a zo a yi zama. Wannan an yi bisa ba bisa ka'ida ba, ba za mu yarda da wannan ba, kuma za a bincika. Na ƙarshe shine a fil ma mun yarda Allah zai bamu, a sufurin ma mun yarda Allah zai bamu. Abinda zaka gaya dan Kwankwasiya kawai da ka gan shi ka ce jabbal kalam da yarda Allah zoom akan wannan. Za mu ci gaba da gaya magoya bayan mu cewar jira muke kawai Nasiru Gawuna da Garo su zo a ci gaba da yawa al'umma abubuwa na jin daɗi, kasuwanci da komai.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar raya karkara a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai kuma daga mabiya gwamnatin Abban irin su babban Alhaji Sagagi da ke jagorantar ƙungiyar nan ta NNPP Kwankwasiya Media Forum na ganin tsakanin gwamnatin Abban da Kanawa sai dai godiya, tunda dai an yi nisa wajen wanzar da ayyukan alheri a lunguna da saƙo na jihar Kano.
Wannan abu da aka yi na zawara, wannan mutum 3,600 da mata da maza za a sake yi. Gwamna ya ce a sake ɗaukan mata da maza a sake aurar da su. An ta yi kenan, ba denawa aka yi ba. Kuma muna so mu gaya muku, mai girma gwamna ya ce a shiga unguwanni, mai kosai, mai dan wake, mai rake, mai tireda, masu ƙananan sana'o'i a ɗauko su. Ya ce shi kuma hannu da hannu zai ba su jari. Kai da haka mu talakan jihar Kano, talaka na ƙar muke taɓawa, kuma su suka zaɓe mu, su muka yi alƙawari, kuma da yadda Allah su za mu ci gaba da taimakawa a wannan jiha tamu.
Me zai hana ba za ku fara ƙoƙarin sauke nauyin alƙawarurrukan da kuka ɗauka ba kafin ku tafi wani babun na daban?
Wannan babi duk shi muka rubuta a kundin mu za mu yi wa mutanen jihar Kano, ba mu sauka daga kan ko ina ba. In dai ka je ka ɗauko kundin, wannan kundin shi ne muka ce za mu yi wa mutanen jihar Kano, kuma shi muke yi. Yanzu ɗalibai ana nan ana tantance su, mutum 600 za su fita ƙasashen duniya za su yi karatu. Akwai ragowar wasu 400 su kuma a ƙasar mu ta Najeriya, jami'o'in mu a nan za su yi karatun su na digiri ɗinsu da yadda Allah. Mil 9 da shekara 20 babu ruwa, yanzu ruwa ya fara zuwa.
Ruwan me?
Ruwan famfo har ƙauyuka duk ruwa zai zo. Wannan aikin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne. Talaka, kwantar da hankalinka ka ci gaba da addu'a, Abba sai ya yi shekara 8 da yadda Allah.
Babban Alhaji Sagagi na wannan batu ne a lokacin da tsohon SA Sale Kala Kawo ke ganin yaro bari murna karanka ya kama zaki. Magana ce da Salan yake kan masu tunanin lissafi na iya canzawa daga fatansu na Gawuna iskomin.
Tambaya ce da ni ga lauyoyin son rai da alƙalan dakali waɗanda suke fassara suke ma doka karan tsaye, wadda in mutum ya zo yi magana, kai da baka yi karatun shari'a ba, yana maganar kai da gaji ka san lauyan saro maganar yayi kawai, ba karantawa i ba, ba kuma bincike i ba. Haka alƙalan dakali masu fashin baki na ƙarya wanda ake kiransu ɗaliban siyasa ne na san rai. Yanzu dai ga hukunci ya sake ɓulla a jihar Adamawa. Kotu ta sake karɓe kujerar sanatan jam'iyyar APC ta danƙa wa jam'iyyar PDP, kamar yadda aka karɓi kujerar gwamnan jihar Nasarawa a hannun jam'iyyar APC aka baiwa wata jam'iyya daban. To dan Allah abin tambaya, magana ce ake akan ƙuri'u na ya ci zaɓe da arin gizon ƙuri'a, kamar yadda aka ce Abba ya ci zaɓe da arin gizon ƙuri'a. Kotu ta sallami wannan sanatan saboda wa'ancan ƙuri'u da isaro izuba wanda ba bisa ka'ida ba, kamar yadda ake zargin jam'iyyar NNPP ta yi amfani da wannan damar ta sato ƙuri'un da ba na halali ba ta zo ta zuba, INEC bata sani ba. Shin akwai bambanci?
Abin da aka yi wa wancan sanatan da wannan hukuncin da aka yi wa jam'iyyar NNPP a jihar Kano, muna jira mu ji wa'yancan alƙalan na dakali da masu fashin baki iri-iri na san rai da suka fito suke wa'yannan maganganun, da Allah su zo su fassara mana. Rashi ne na hurumi da kotu take da shi ta zalunci wancan sanatan da ta ɓace kujerarsa na jam'iyyar APC ta baiwa jam'iyyar NNPP, ko kuma kawai a Kano ne aka yi wannan san ran.
Gusawar Sale Kala wanke da wuya sai babban mai taimakawa gwamnatin Abban a kafafen yada labarai, wato Bashir Sanata, ke mamakin mutanen da bakar adawa ke rufe yau idanu har ta kai ga sun gaza ganin tarin ayyukan da ya ce balaraban gwamna na wanzarwa Kanawa.
Duk mutumin da yake ce zai yi adawa da mai girma gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf, ra'ayinsa ne, halinsa ne. Ka iya zaɓar jam'iyyar ka ce ba jam'iyyar kuɗi ba, ka kalubalance shi in person a matsayinsa na mutum. Amma duk mutumin da zai kalubalanci gwamnatin Excellency Abba Kabir Yusuf, to ya sani cewar yana adawa ne da ci gaban jihar Kano, kuma yana yaƙi ne da kuma fito na fito da talakawan jihar Kano waɗanda ake yi wa ayyukan alheri a kowace rana.
Yasa ba kwa san adawa ne?
Ba adawa ce ba masu ba, kullum muna faɗa gwamnatin ƙofa a buɗe take ga duk mai adawar gyara kayanka ya zo da ita, za mu yi welcoming kuma za mu gode masa ma. Amma abin da ba za mu yi da shi ba shine adawa ta ba gaira ba dalili. Yanzu yadda gwamna ya keto ayyukan nan yake yi, wanda inda ka zaga loko da sako, birni da ƙauye, talakawan jihar Kano murna suke, suna cewa madalla da balaraban gwamna. Wanda yanzu haka bayan ayyukan da ma'aikatar ayyuka take yi na Ministry of Works, yanzu ma'aikatar raya birane KNUPDA ita ma ta fitar da tanda, za a yi titina guda 14 a jihar Kano, waɗanda kuma duk titunan nan kai tsaye suna da alaka da jibi da talakawan jihar Kano, saboda waje ne da ya damu al'umma. Da haka nake albishir ga mutanen mazaɓata ta Sharaɗa cewar titin da ya tashi daga bayan gidan man AA Rano ya biyo ta bayan kasuwar Sharaɗa, shi ma in Allah yarda kwanan nan za a zo a karce a fara aikin, kuma za a yi titi mai inganci, za a saka fitilu, za a haska titin nan.
Sai dai kuma dukkanin waɗannan ayyuka da Honorable Bashir Sanata ke cewa gwamnatin Abban ta Kwankwasiya na shimfiɗawa al'ummar jihar Kano, akwai alamu na rintan aiki a waɗansu ƙananan hukumomi da suka haɗar da ayyukan da Honorable Hafiz Kawu ke aiwatarwa a ƙaramar hukumar Tarauni. Amma fa a cewar Honorable Ahmad S. Arwa da ke magana da yawun jam'iyyar APC jihar Kano.
Ina so in gaya wa al'ummar jihar Kano cewa duk wani aiki da ka gani, musamman ayyuka na kwalta wadda ake a ƙaramar hukumar Tarauni, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Malam Hafizu Ibrahim Kawu, shi yake aiwatar da shi. Ina aiki ya faru ne tun kusan sama da shekara guda da ya to da su a matsayin constituency project, wadda ya yi wannan aiki akan titin Darmanawa har zuwa wajen 'yan katako. Ana ci gaba da wannan aiki, kuma ya yi wannan aiki idan ka shiga titin Karkasara zuwa Sallare. Sannan in ka ɗauko tun daga kan rana about na Court Road, musamman asibitin Malam Aminu Kano, Malam Hafiz Ibrahim Kawu shi yake aiwatar da wannan aiki. Ya kamata ita gwamnatin Abba ta daina rintan abubuwa, musamman tun da su sun sani lokacin da suka shigo wannan gwamnati yau kwana kusan 115, ai ba su da wani budget da aka yi da ya shafi manyan ayyuka. Supplementary budget ma da suka mika a yanzu wani abu ne da ya shafi kila saboda shari'o'i da suka taso musu na maganan kotu yasa aka yi sauri aka mika irin waɗannan abubuwa na supplementary budget. So saboda haka wata gwamnatin Abba ta zo ta dinga cewa ta yi ayyuka, musamman aikin hanya, ita take aiwatarwa. Muna so mu kirawo dukkanin 'yan jam'iyyar APC, musamman kuma al'ummar jihar Kano, wannan magana ba gaskiya ba ne. Duk ayyukan da aka gani in dai a karamar hukumar Tarauni ne, Hafizu Kawu shi yayi. Idan ka shiga cikin Kundila, idan ka je Tarauni, shi Hafizu Ibrahim Kawu yayi wannan ayyuka.
Honorable Ahmad S. Arwa kenan, sakataren yada labarai na jam'iyyar APC jihar Kano. Duka dai a jam'iyyar ta APC mun karɓi bakuncin Sabiya Abba Kafin Malamai daga ƙungiyar nan ta Daga Liman Sai Na'ibi, wanda ke jaddada godiya ga jagoran tafiyar tasu, musamman ma kan ƙoƙarin da yake na tabbatuwar ganin Nasir Yusuf Gawuna ya ɗare kujerar gwamnan jihar Kano. Sabiu Abba Kafin Malamai kenan daga jam'iyyar APC karamar hukumar Garko. Daga karamar hukumar Gwale kuwa, Alhaji Munzale Abubakar Dambazaune ke aika saƙon godiya ga gwamnatin Abba bisa amsa kokensu na gudanar da waɗansu ayyuka, musamman ma kan aikin gyaran wani titi a wannan yanki.
Farin cikin wanda ba zai misaltu ba bisa umarni da mai girma gwamna ya bayar akan wasu tituna, musamman na yankin karamar hukumar Gwale, wanda al'umma sun tai mana koke-koke, to kuma Allah ya karɓi kokensu da su da sauran al'umma da suke cikin birni da kewaye, musamman unguwar Dabai, daga Ƙofar Waika zuwa unguwar Dabai, titi ne wanda yake da matsaloli da yawa. To yau gashi aiki ya yi nisa ma an fara aiki. Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah Ubangiji ya tabbatar da nasarar wannan gwamnati. Allah duk wani abu da yake akasin haka, Allah ka kau da shi. Muna murna ƙwarai da gaske. Sa'annan al'ummar yankin suna godiya a madadin su gaba ɗaya, suna godiya da wannan katafaren aiki da aka ɗauko za a yi, wanda shekara 8 ba a yi shi ba. Muna gode wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Alhaji Munzali Abubakar Dambazau kenan daga ƙaramar hukumar Gwale. Kafin mu leƙa jihar Jigawa, bari mu ɗauki kalaman Honorable Shehu Isa Direba da ke yin karatun baya da nufin yin falsafar gano makomar al'ummar ƙasa a hannun jagaban Bola Tinubu, wanda a ganin Shehun sara da sassaƙa ba sa iya hana gamji tofu.
Ya kamata mai girma Atiku Abubakar da jam'iyyarsa ta PDP su gane cewa 'yan Najeriya sun daɗe da gane su wajen propaganda akan maganar ƙalubale na satifiket na makaranta. Sun yi wannan abu a baya akan mai girma shugaban ƙasa tsoho Muhammadu Buhari cewa bai ma gama secondary school ba, kuma wannan abu bai yi tasiri ba domin ba su iya hana shi yin shekaru 8 ɗin da Allah ya kaddara masa ba. To haka zalika wannan ma akan mai girma Bola Ahmed Tinubu ba abin da zai canja zani domin mutane sun fahimce su. Kuma ina so 'yan Najeriya, musamman 'yan Najeriya ta Arewa, su fahimci dalilin da ya sa aka sake taso da wannan magana akan Bola Ahmed Tinubu. Bai wuci haɗin kai da Turawa maƙiyanmu ba, waɗanda suka nemi umarni da suka bawa mai girma Bola Ahmed Tinubu na kan cewa yaƙi jamhuriyar Nijar, ya ƙi yadda da wannan al'amari. Wannan shine zunubin da suke ji Turawa ya musu, suka haɗa kai da mutanen da suke ba su da kishin ƙasarmu, ba su da kishin yankinmu, suke ɗauko wannan gutsuri tsomar wanda ba ta da hujja, ba ta da asali. Da haka ina kira ga 'yan arewacin Najeriya su yi watsi da wannan zargi mara tushe mara dalili, kuma su gode wa mai girma Bola Ahmed Tinubu ganin cewa ya tausaya wa mutanen arewacin Najeriya, ya haƙura, ya ƙi bin umarnin Turawa ganin cewa ya yaƙi jamhuriyar Nijar. Kuma ina so ne amfani da wannan dama, na ji wani mutumin Jiga yana magana akan mai girma Alhaji Namadi Dan Modi. Ina tabbatar ma arewacin Najeriya a yanzu babu wani gwamna mai kishin talaka irin mai girma gwamnan jihar Jigawa, domin ni ganau ne, kuma ina tabbatar da al'umma su zuba ido za su ga abin da nake faɗa nan ba da jimawa ba.
Da yake kuma tsohon yasan Shehu Isa direban ya karkare da batun gwamnatin jihar Jigawa, bari mu ma mu karkare shirin da ɗaukar kalaman Babawo Kazaure da ya zo da lissafin waɗansu alƙalma da ke tabbatar masa da cewa watanni 5 da gwamna Umar Namadi Dan Modi ya yi riƙe da akalar gwamnatin jihar ta fi amfani da al'ummar Jigawa sama da shekarun da waɗanda suka gabace shi suka shafe. Shin ko da wanne ma'auni Babawan ya yi amfani wajen gano wannan asara?
Kaga Saminu ya yi gwamna shekara 8, Sule Lamido ya yi gwamna shekara 8, Badaru ya yi gwamna shekara 8. Kaga in ka haɗa 22, amma wata 5 na ɗan Moɗi duk sun fi wancan shekarun 22 can albarka da amfani. Abinda talakawan jihar Jigawa suka amfana wa'ancan da suka yi shekarun nan 22.
Yanzu a haɗa shekara 22 da wata 4.
Dalili na a nan shine Malam Umar shine mutumin da ya ɗauki malaman makaranta mutum 1000 a cikin sati ɗaya, ya ware kowace local government ya ce a ɗau mutum 5,000 5,000 a ba su 10,000 10,000. Ya ce duk wani ɗalibi da yake karatu a ƙasan nan Najeriya da waje ɗan Jigawa ya biya mai karatu kyauta. Malam Umar ya raba fama-famai, duk wani na ƙasashe ya cike, an fara bashi 50,000 50,000. Wa'annan mutanen su 40,000 a jihar Jigawa. Malam Umar ya saita harkar noma, taki ya rage. Da mu a Jigawa kowace jiha a Najeriya tana riga mu cin amfanin gona, amma bana mun riga kowace jiha cin amfanin gona a wannan shekarar. Dalili, Malam Umar ya taimaki manoma, ya rage musu kuɗin taki, an kawo musu kayan zamani da za su yi noma. Dukansu Sule Lamido har ya shekara 8 ya gama bai ɗau mutum 50 aiki ba. Badaru har ya shekara 8 ya gama bai ɗau mutum 50 aiki ba.
Ba a da ba ta rufe muku ido?
Saminu Turaki, ai kowa ya san Babawo da kwatanta ga gaskiya ba a dawa ba ce. Daman na faɗa, na kira ga talakawa su zaɓi Malam Umar Namadi, mu kada Mustapha Sule Lamido, mu kada Aminu Ringim. Ku fito mu zaɓi Malam Umar, mutumin kirki ne, zai saita jihar Jigawa, mai san alherin talakawan jihar Jigawa ne.
Babawa Kazaure kenan, jagoran talakawan ƙasa a jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasu ne muke naɗe tabarmar shirin a wannan lokaci a madadin jagoran shirin Nasir Salisu Zango. Sai abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan Uwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umar Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar nake fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.